Shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya zargi takwaransa na Australia, wato Anthony Albanese, da cewa ya ci amanan yadda da dubun dubatar Yahudawan ƙasar Australia suka yi masa. Zargin da ya biyo bayan yunkurin da Anthony Albanese na ƙasar Australia yake yi na yunkurin ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta a cikin watan Satumban da za mu shiga cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za ta gudanar a New York na ƙasar Amurka. Wani dalili da ya tada ƙarfar hayaniya tsakanin ƙasar Australia da kuma Isra'ila, wanda bisa wani dalili ne sanya shugaban ƙasar Netanyahu ya soke dukkanin wasu biza wadda ta kasance ta 'yan ƙasar Australia, musamman shugabanninsu, akan ziyarar da ake kawowa zuwa ƙasar ta Isra'ila domin bauta. Biyo bayan wani kiran waya da ake sa ran yawo kana tsakanin shugaban ƙasar Amurka Trump da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Putin zuwa yanzu ya ayyana cewa zai ware ranar da ta kamata domin ganawa da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky a fadarsa da ke Kremlin a birnin Moscow domin ganin an shawo kai rikicin da yake gudana tsakanin ƙasashen biyu, wanda hakan ake sa ran zai zamo wani bigire wanda zai kawo ƙarshen yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine, duk a cikin yunkurin sulhu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ganin ya kawo a tsakanin ƙasashen. So a cikin kuma wata sabuwar dambarwa a bayan nan, ƙasar Isra'ila ta ayyana tare da rufe dukkanin ofisoshin jakadancin ƙasar Faransa da ke Jerusalem cikin ƙasar Isra'ila. Wanda dalili ta ayyana fa ya biyo bayan yunkurin da ƙasar Faransa take yi na ayyana 'yancin ƙasar Falastinawa, ita ma dai a cikin watan Satumbar da muke yunkurin shiga. Wannan dalili fa ya ƙara tada husuma a tsakanin ƙasar Faransa a ƙarƙashin jagorancin mulkin Emmanuel Macron na Faransa, wanda a baya shine ya sha yin kiraye-kirayen ƙasashen duniya, musamman na Turawan Yamma, akan su fito su amince da 'yancin ƙasar Falastinawa ta Gaza, wanda ya ayyana abin da shine hanya ɗaya tilo wadda za ta kawo zaman lafiya a yankin da Gabas ta Tsakiya tare da dakatar da zubar da jinin da ake yi a tsakanin ɓangarorin guda biyu a kowace ranar duniya. So amma a cikin wani jawabi fa wanda shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana a jiya a taron da ya gudana a fadar White House ta ƙasar Amurka, ya ayyana shugaba Trump cewa ya masa alƙawarin zai yi wani kasuwanci tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Amurka na abin da ya kai dala biliyan 100 mata ƙasar Amurka ta tabbatar da samar da tsaro a iyakokin ƙasar ta Ukraine. Haka ko yana cikin kunshin yunkurin shugaba Trump na dakatar da yaƙin da ke gudana tsakanin shugaban ƙasar na Rasha da kuma Ukraine. A cikin wani jawabi da aka wallafa fa kafin shiga taron, mahukunta a fadar White House sun ayyana wa shugaban ƙasar Ukraine cewa ya tabbatar ya saka suit, ma'ana ya tabbatar ya saka coat, ya sa necktie, ya tsuke a cikin shirin da ake yi na taryarsa domin mitin a fadar White House. Kasancewar duk lokutan da ya saba zuwa fadar ta White House domin tattaunawa, baya saka irin kayan da suka dace da ganawar tasu, inda ya saba sa riga kawai da wando. Sai dai a jiya fa ya saka riga coat kamar yadda fadar ta House ta buƙata, amma bai saka necktie ba, inda bayan zuwansa yake ayyana wa shugaban ƙasar ta Amurka Putin cewa, shugaban ƙasar ta Amurka Trump cewa wannan shine iyaka abin da zai iya yi a cikin kwarya-kwaryar shirin da ya yi domin ganawa a fadar ta Amurka. Sai dai shugaba Trump ya ayyana cewa shigar ta yi matuƙar masa kyau, a hakan ma a yanda ya zo babu wata damuwa.